To fa, ana wata ga wata. A lokacin da ake ta ƙoƙarin musanyen yawu tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnonin jihohin Arewa. Ana tsaka da haka ne bayan Gwamna Ganduje da El Rufa'i su ne waɗanda suka fi zafafawa, wato gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Kaduna, wajen kai raddi da kuma martani wato dai ga gwamnatin tarayya, duk da kasancewar wasu lokutan suna fakewa ne wato da sukan gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Amma dai akwai kuma wani kurman baki da suke wanda kai tsaye an san da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke, amma wani lokaci sukan kasa fitowa fili domin su ayyana sunan shi. Duk da kasancewar gwamnan Kanan, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya fito kai tsaye a cikin wasu jawabansa da suka gabata, wanda kuma mun kawo muku su a wannan gidan, yadda ya nuna shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yatsa, ya faɗi maganganu wanda har jam'iyya ta adawa ita kanta ta ce ba za ta iya furta irin wannan kalaman da Ganduje ya faɗa akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, kamar yadda a da yake nunawa tamkar yana ƙaunarsa, yana son shi, wato kuma babu wanda yake so kamar sa. Ashe dai duk hakan wato dai kasuwar buƙata ce a cewar su. Cikin wannan kalaman kuma aka jiyo El Rufa'i shi ma cikin wata hirarsa, musamman ƙalubale da aka yi masa, cewa wannan al'amari suna yi ne domin son kansu. Dalilin hakan ya saka gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya fito ya yi martani, ya yi wata hira yadda ya faɗi cewa dukkan al'amuran da suke faruwa a Arewa a faɗa masa wanda baya sa baki, balle a ce wannan shine farko ko kuma zai zama ƙarshe. Maganganu dai da yawa dai ga sunan su ne suke zuwa suke dawa game da wannan dambarwa, amma dai yanzu za mu so mu samu muryar gwamnan jihar Kano na wani sakin baki da ya ƙara yi kan dai kalamai kan shugaban ƙasa, ko kuma ce fadar shugaban ƙasa, kafin tattaunawa da Malam Nasiru El Rufai.
Wannan yanayi yanayi ne ba mu muka roƙa ba, ba mu ma yadda da shi ba. Gwamna na Central Bank babu shawara, babu doka, babu yadda na al'ummar ƙasa, kawai ya shigo da tsari na a fito da sabuwar naira. To irin wannan a duniya akan yi, a Najeriya ma an taɓa yi, amma akan shi shi da hikima, akan yi shi da dabara, akan yi shi da sanin makama, akan yi shi da ilimi, akan yi shi da sanin ya kamata. Amma wannan karan wannan gwamna sai ɗauko tsari wanda al'umma za su wahala. Ka je banki an karɓe tsofaffin kuɗi, sababbin kuma sun yi ƙaranci. A je wasu wurare da ake kira POS, inda za ka je ɗan ƙaramin kuɗi ka karɓa, shi ma ana ta layi, babu sababbin kuɗi, ka ba da tsofaffi kuma ga karɓa. Sannan ATM da aka saba da shi, shi ma babu sababbin kuɗi, tsofaffin kuɗin kuma su ma babu. Waɗansu su kwana, waɗansu yi sammako domin su samu kuɗi abin da za su ci, ba kyauta suke nema ba. Ka je bankin ma ai sai ka kashe kuɗi, domin ba a ƙasa za ka tafi ba. Idan a babur za ka tafi sai ka sa mai, to idan kuɗin man? Idan a mota za ka tafi shi ma haka. In a ƙas kuma za ka yi tuƙa-tuƙa, to idan baka yi karin kumallo mai ƙarfi ba, maimakon tuƙa-tuƙa sai a tuƙa ka ka faɗi. Muka ce wannan bai isa ba, har mai tanadin abinci. Tun da lokacin wancan COVID-19 mun ba da abinci, to kuma ga COVID-23. Wancan COVID ɗin yadda aka gaya mana daga China ta bullo, amma wannan COVID-23 daga bankin Najeriya ta shigo, ta tafi sauran bankuna, ga ta nan ta zama matsala. Kuma akwai babban sako wanda muke so a zaɓa shugaban ƙasa Asiwaju. Wannan fa Asiwaju ɗin fa haifaffen Kano ne, sunansa Ashiru, sunansa Ashiru, kada ma ku yi watan kai, sunansa Ashiru. Wannan Bola ɗin fa Bala ne, Bala ne ba Bola ba. Yarbawa ne da basu maimakon su faɗi Bala suka ce Bola, muka ce aje shi kenan a taɓa haka. Sannan kuma wannan Tinubu ɗin fa Tanimu ne, Tanimu ne namu ne, Tanimu ne namu ne. Saboda haka abun mamaki kuma shine abokan hamayya sauran jam'iyyun, mu gwamnoni na jam'iyyar APC mun kai ƙara ga kotun koli na Najeriya, mun ce ba mu yadda da wannan tsari ba, talakawa na wahala. Kotun koli ta ba da umarni na farko cewa a koma cinikayya yadda ake a da, da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, kowanne da darajarsa, a ci gaba da amfani da su domin talakawa su daina wahala. Amma gwamnan Central Bank da yake mai kunnen ƙashi ne kuma da 'yan bani na iya.
Wanda suka ɗaure masa gindi ya yi kunnen uwar shegu da wannan umarni na kotun kololi. A sakamakon haka, jam'iyyar APC da gwamnonin APC, jiya mun yi taro a Abuja, mun rubuta takarda, mun tura shugaban ƙasa, muna ba shi shawara a bi umarnin kotun kololi, a koma haba-haba kamar yadda aka saba. Amma abin mamaki shine jam'iyyu 'yan hamayya sai su ma suka kai ƙara kotu, suka ce suna goyon bayan gwamnan Central Bank a ci gaba da abin da ake yi. Wannan labari ne sahihi, ba tatsuniya ba ce. Gwamnan Bayelsa da gwamnan Edo gwamnoni ne na jam'iyyar PDP, amma sun je sun ce su suna kare gwamnan babban bankin Najeriya, su sun yadda a ci gaba da wannan wahalar da ake sha. To Allah ya tsine masu. To kuma jam'iyyar NNPP wai ta fito ta ce gwamnan jihar Kano wai bai yi da'a ba. Kai, al'amari sun lalace. Yanzu faɗar gaskiya ya zama shi ne lalacewa. Akwai wani abu da ya fi gaskiya? Saboda haka wai gwamnan jihar Kano bai yi da'a ba, bai kyauta ba, saboda ya ce marasa ƙarfi a daina yi masa azaba, talaka a daina yi masa azaba, kai mai arzikin ma a daina yi masa azaba. Wai gwamnan jihar Kano wai bai yi da'a ba. To kun san biri ya yi kama da mutum, kuma mutum ma ya kama da biri. Biri ya yi kama da mutum, mutum ma ya yi kama da biri. Abin da yasa na ce haka, so suke a ci gaba da wannan domin talaka ya sha wahala, domin masu suke mulki ba.
Nawa ina fitowa ina magana kan tsaro? Menene ban ce ba? Me wani shawara ne ban ba gwamnatin tarayya ba? A kashe 'yan ta'addan nan, a yi kaza, a yi kaza. Shekara nawa? Shekara 3 ina cewa a kashe 'yan ta'addan nan, a bi su, a daina sulhu da su, a daina kaza. Yanzu mutane duk sun manta da wannan maganganu da ne, sai yanzu ne za a ce maganan kuɗi ne magana. Na ɗaya kenan. Maganan ASUU, mutane sun manta cewa akwai jami'o'i na gwamnatin tarayya, akwai na jihohi. Ka je ka bincika jihar Kaduna, Kaduna State University sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin mun zaunar da su, mun ce musu rigima ne tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'inta, ba rigima ce tsakanin jihohi da jami'o'in su. Saboda haka ba ruwanku da yin yajin aiki. Mun yi namu, ba za mu shiga mai katsalandan a abin da na gwamnatin tarayya ba ne. Makarantun nan ba namu ba ne, na gwamnatin tarayya ne. Ita ta je musu alkawari ta karya, kuma an sha yin wa'annan maganganu. Amma mu ka bincika, jami'o'in jiha sun yi yajin aiki? Ba su yi ba, domin ba su da matsala da mu. Mutane da suke so kowane abu a shiga katsalandan, a tsarin mulkin ƙasar nan akwai ayyuka na gwamnatin tarayya, akwai ayyuka na jihohi. Na jihohi muna abunmu. Kuma maganar tsaro, suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Mun gaya musu abin da ya kamata su yi, domin mun san matsalolin, mun fi su kusa da matsalolin, wasu ba a yi ba. Misali, a jihar Kaduna an kai hari ga jirgin ƙasa da yake barin Abuja zuwa Kaduna. Watanni kafin a kai hari nan mun rubuta wasiƙu, mun ce a daina shiga jirgin nan da daddare. Na mun rubuta, mun rubuta, aka yi banza da shi. Sai da abin ya faru aka fara yi, lokacin muka fito da takardu muka ce ga shiga abin da muka yi. Saboda haka wani suke cewa wai gwamnoni ba su yi wannan ba, su yi wannan ba. Na farko, ba su san meye gwamna ba. Na biyu, ba su san meye aikin gwamna ba. Na uku, ba su san me muka yi a bayan fage, mu je mu ba da shawara, mu yi roƙo da sauransu. Ko wannan na canjin kuɗin, sau nawa muna zama da shugaban ƙasa, sau nawa muna zama da gwamnan babban bankin Najeriya? Da muka ga abin ya kai tura ne, muka ce to abin da kawai ya rage mu kai maganan nan kotu. Abin da mutane kawai suka sani ke, ba komi da kai tsakaninka da shugaban ƙasa ko da gwamnatin tarayya za ka fito ka gaya ma 'yan jarida. Amma duk wanda ya ce gwamnoni ba su damu da abin da ke faruwa a ƙasa ba sai wannan, wallahi sun mana rashin adalci, kuma Allah ya isan mana. Abin mamaki shine da 'yan jam'iyyar APC suka je kotu, 'yan jam'iyyar PDP su suka je suka ce suna ba gwamnatin tarayya goyon baya a ci gaba da ba mutane wahalan nan. Ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ya fito ce kara ƙara lokaci domin mutane su ci gaba da zama cikin masifa. Saboda haka duk wani mai hankali ya san wannan tsari ba na jam'iyyar ba ne, ba na gwamnatin APC ba ce. Tsari ne na wasu ƙalilan da suke son su kawo tashin hankali a ƙasar nan, domin sun nema sun rasa, kuma suka dukunkuna munafincin suka sayar ma shugaban ƙasa, kuma ya hau bisa.
Mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu nuna mishi ga yadda abin yake, da muka ga bai yiwu ba shine shi yasa muka je kotu. Babu wanda fi son Buhari kamana. Duk cikin gwamnoni ba wanda ya daɗe da shi kamana. Amma ni na jagoranci haka domin ni abin da yake gabana shine in tabbatar mutanen jihar Kaduna ba su wahala ba. Sannan shi kan shugaban ƙasa in kare mutuncinsa, ko ya sani ko bai sani ba, shi yasa muka je kotu. A kuɗi na ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa da babban bankin Najeriya suke da daman su buga kuɗi su ce ga wanda gashi. Amma babban kotun ƙoli na Najeriya, Supreme Court, sun riga sun ba da shari'a cewa ana wannan shari'a. Kafin a gama shari'an nan a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, sai mun ce ga mai gaskiya ga mara gaskiya cikin wannan ƙara da jihohi suka kai. Amma gwamnatin tarayya ta biris da wannan magana, aka yaudari shugaban ƙasa, aka sa ya karya doka, ya yi maganganu wanda ba su bi doka ba. Kuma kamar yadda na ce, mu gwamnonin APC dole ne mu kare mutuncin shi shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa muka fito muka ce ga abin da babban kotun ƙoli na Najeriya ya ce, saboda haka mutanen mu su ci gaba da amfani da kuɗin nan. Kuma dokan Central Bank, babban bankin Najeriya, ya nuna cewa ko bayan shekara 100 ka fito da tsofaffin kuɗin nan, za a baka kuɗinka. Dokan kenan, ba wanda zai iya canzawa. Shi kan shi Emefiele ba zai canza ba, Abubakar Malami zai iya canza wannan ba. Wannan dokan ƙasa ne, kuma alkawari ne da kowace ƙasa ta ɗauka har duniya ta tashi. In ka fito da tsohon kuɗi ka kai babban bankin ƙasa na kowace ƙasa, za a mayar maka da kuɗinka. So masu cewa wayan suka ɓoye kuɗi, kuɗinsu ya zama banza, ba su san doka ba ne. Abinda kawai muka fito mu yi kenan, mun ba goyon baya ga abinda babban kotun Najeriya ya faɗa. Kwarai mun san zagon ƙasa ne, mun ma san wayan suka yi zagon ƙasan, kuma insha Allahu ranar Asabar talakawan Najeriya za su nuna musu, za su aika musu da babban saƙo, domin kowa ya gane wannan zagon ƙasa ne aka yi mana, aka yi ma ɗan takarar jam'iyyar mu. Kuma idan Allah ya yarda 'yan takarar Najeriya sun gane haka, kuma za su mayar musu da martani in Allah ya yarda Litinin mai zuwa. Litinin mai zuwa idan Allah ya yarda, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine zai zama shugaban ƙasa mai jiran gado na Najeriya, domin talakawa sun gane zagon ƙasa ne kuma za su mai da martani.